Mita 94.7 a zango na FM Guarantee Radio Haske Al'umma, mai sauraro Abubakar Sadiq ke farin cikin sake kasancewa da ku kai tsaye cikin wani sabon shirin labarin wasanni a wannan rana ta Laraba 28 ga watan Agustan shekarar 2024. Shirin da a yaushe da a kuma bisa al'ada yake zaƙulo masoya wasanni sai labarika a matakai daban-daban. Mukan fara daga matakin jihohi, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, hamma ne da matakin nahiyar Turai. A cikin shirin namu na wannan rana za mu fara da birnin Ibadan ɗin jihar Oyo, birnin da ya kammala shirin karɓar bakuncin Ibadan Marathon karo na farko da za a gudanar a ranar 2 ga watan Nuwamba shekarar nan da muke ciki. Da haka za mu je ga fagen wasan tamola, musamman ma matakin jihar Kano. Kai tsaye sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau Football Club, tsohon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Salisu Yusuf T Black ya fara jagorantar horas da ƙungiyar a wayewar safiyar wannan rana. Kazalika ma dai idan muka ji mataki na ƙasa, musamman ma ayyana Bruno Labbadia a matsayin sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Najeriya. Kai tsaye ƙasa da awanni bayan gabatar da shi a matsayin mai horaswar, aka fitowar jerin 'yan wasanni guda 23 da za su wakilci Najeriya a wasannin share fage na samun tikitin wakilci a gasar cin kofin nahiyar Afirka da Jamhuriyar Benin da kuma ƙasar Rwanda. Bincike da wannan teburi kai tsaye wa masu sauraro shine ta wace hanya ma dai kai tsaye aka gabatar tare da cimma matsaya tsakanin hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasa, ma'aikatar wasanni da kuma dillalin Bruno Labbadia a matsayin sabon mai horar da ƙungiyar. Za mu shaida muku hanyoyi da kuma bincike mai zurfi da wannan teburi ya yi biyo bayan ayyana shi a matsayin sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ta ƙasa Super Eagles. To bayan fitar da jerin sunayen wasanni guda 23 da za su wakilci ƙasa Najeriya a wasanni guda biyu a wata mai kamawa, kai tsaye ranar Litinin mai zuwa ake sa rai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles za ta buɗe sansanin ɗaukan horo domin jagorantar waɗancan wasanni guda biyu a kuma kammala shiri na ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Nahiyar Turai ma dai akwai gasar da za mu tsallaka, musamman ma gasar EFL ta Carabao a ƙasar Ingila, kimanin wasanni guda bakwai za a kecire ne a daren wannan rana. Za mu kalli gasar La Liga ta ƙasar Andalus, akwai kuma wasannin share fage na samun tikitin wakilci a gasar zakarar nahiyar Turai UEFA Champions League da kuma gasa mai daraja ta uku ta UEFA Conference League. Gaba ta ƙarshe kuwa tsallakawa za mu yi majiyoyin masu tushe da ke alaƙanta manya matsakaita da ƙananan 'yan wasan da barin ƙungiyoyi da suke jagoranta. Wasu lokacin ma dai muna dafa halin masu horarwa, musamman ma wanda ke kan gaba samun sababbin ƙungiyoyi. Waɗannan da masu ƙarin labarai na wasanni na ƙunshi a cikin wannan shiri wanda ne Abubakar Sadiq zan ja akalar gabatarwa a ranakun Laraba. Man Jabir Hassan tare da Ashir Gidan Tudu na dafawa a matakin fashin baki tare da shiri. Man Ashiru, barka da wannan lokaci, a yi wa masu sauraron mu sallama kai tsaye a cikin wannan shiri.
To alhamdulillah, masu sauraro assalamu alaikum, fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya.
To Man Jabir, barka da wannan safiya ta Laraba, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya.
To man Sadiq, jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barka da safiya. Kuma jama'a ana ta cewa ina ina, amma tun Litinin da ka zo to na tabbata cewa ni ma din na dawo.
Shakka
amma wani dan uzuri ne kuma hutu da daɗi. Wanda da son samun mu ne a ce kai ta yin hutun na ɗan lokaci.
Hutun muka yi?
Ba hutun wannan magana a nan.
Na'am.
Amma hutu dama ya baka hutu.
To yanzu za a iya cewa dai ana kwaɗayin muryoyinmu da gudunmuwa da za mu bayar kenan.
Eh, kuma ka san kai hutu abu biyu kake samu na wani abu. Kana ƙara kamar abin da ake cewa evaluating, jinjina cewar to ya mutane suke ɗaukan mahimmancin ka, kuma kai ma sai ka ga cewar to da baka nan me kake yi na daidai, wanne ne baka yi na kyau. Sai sa za ga masu horarwa idan aiki yayi ba daɗi sai a ce mutum ya tafi sabbatical. Zuwa kake ka kalli cewar akwai inda kake ba daidai ba, akwai inda kake daidai, sai ka inganta daidai ka gyara kuma abin da ba daidai ba. Amma dai wannan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa duk sanda baka nan wani ma ya tambayi cewar lafiya, wani kuma ya tambayi cewar ko kana ina. Amma alhamdulillah wani aikin aka tafi kuma yanzu wannan ma an dawo.
To wannan haka yake, agogon mu kaɗawa yake ƙarfe 11:08 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, wanda ya zo da ƙarfe 10:08 agogon GMT da ƙasar Ghana. To kafin mu je ga labarinmu na farko, musamman ma a fagen wasan tseren gudu, za mu karɓi wannan sako daga sashen kasuwanci na wannan gida. Alabashi idan muka dawo shirin na labarin wasanni zai ɗora daga inda ya tsaya. Masu sauraro, ku dakace mu.
Nasarawa a bar wa matashi babu tashin tashina, shirya nisa, Allah ya amsa, bishiyar mu za ta yi rassa.
Mutumin kirki mai aiki ba mamaki, mu ja birki mu ƙara masa maki.
Honorable Juma Badawa. Mun gode masa da ya amince ya amsa kiran al'ummar karamar hukumar Nasarawa na tsayawa shugabancin karamar hukumar a zaɓe mai zuwa.
Ayyukan gari taɓawa da ji za su shiga gidan kowa babu ji.
Dan ya zama shugaban karamar hukumar Nasarawa. Cece kuce ya ƙare dan ci gaba ya tare.
Ina mata da mazan karamar hukumar Nasarawa, to ga damar ku, naku, jinin ku, mai kishin ku, Honorable Ɗanjuma Badawa. Don haka Nasarawa a barwa matashi.
Tashin tashinar da za ta ture tukunyar ɗora roman dimokuraɗiyya a karamar hukumar Nasarawa.
Wanda muke fatan ɗagawa mu kwankwada, mu ma mu san ana yi da mu.
Allah ga matashi, tashi shi ka ɗora shi a shugabancin karamar hukumar Nasarawa. Jajirtacce ne kuma masoyi mai koyi da
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida.
Wannan sako ne daga cincirin dandazon cikowar masoya kuma magoya bayan Honorable Ɗanjuma Badawa a shekarar 2024.
Masha Allahu, barkanmu da dawa. Baya ga wannan sako da muka ɗauka, shirin na labarin wasanni zai ɗora daga inda ya tsaya, inda za mu fara da fagen wasan tseren gudu, musamman ma shirye-shiryen fara gasar tseren gudu da aka yi wa lakabi da Ibadan Marathon. Kuma kai tsaye an ajiye ranar 2 ga watan Nuwamban shekarar nan da muke ciki a matsayin ranar da za a fara waccan gasa ta Ibadan Marathon. Gasa ce da aka keɓancewa manya, matsakaita da kuma wato ƙananan 'yan wasanni wanda suke da gogewa da fikira, musamman ma a fagen wasan tseren gudu. Kuma gasar a mataki na farko kai tsaye za a shafe kilomita 42 ana fafatawa, wanda kai tsaye waɗanda ba su shirya ba na san zai kasance musu tamkar ƙalubale. Amma dai ana sa rai fitattun 'yan wasanni da suka shahara musamman ma a faɗin tarayyar ƙasar na yankin nahiyar Afirka da kuma nahiyar Turai za su kasance wanda za a ga fuskokinsu da zarar an shiga waccan gasa ta Ibadan Marathon da kai tsaye gwamnatin jihar Oyo ta shirya kuma za a gabatar a ranar 2 ga watan Nuwambar shekarar nan da muke ciki.
Eh to, gaskiya abu ne mai kyau wanda a shekarar da ta gabata kamar birnin tarayya Abuja ya karɓi makamanciyar wannan wasa. To kaga wani abu ne gaskiya da ake sa ran ko da yaushe idan ana yin irin waɗannan wasannin za a ci gaba da samar da 'yan wasanni, duba da manya da matsakaita, musamman daga matakin nahiyar Afirka za su shigo, wanda idan ana batu na tseren gudu kaga za ka baro irin su ƙasar Kenya inda a nahiyar Afirka ne, irin su ƙasar South Africa, amma dai irin su Najeriya gaskiya a baya baya suke, wanda ka ko a gasar Olympic din fage na wasan guje-guje da tsalle-tsalle ba iya samun koda da sarkar yabo ba. Amma irin shirya waɗannan wasannin na tabbata to za a dinga samun matasan 'yan wasanni kullum. Sai dai gaskiya irin yadda ake gabatar da wasannin shine wuraren da za a dinga wannan tseren gudun, duba da abu ne sai ka samu kyakkyawan tsaro. Na tabbata hanyoyi da sauransu za a je a rarrafe, wanda kaga sai an ƙara haɗa hannu da hukumomin tsaro gabaki ɗaya kafin a samu titin da za a gudanar da wannan gasa ta tseren gudu, wanda kaga kamar yadda ka fara gaskiya dole sai mutum ya shirya. Gudu ne mai nisan gaske da za a yi shi, ko da a gidan soja gaskiya ba a fiye kusan irin wannan gudun ba, sai dai irin kilomita 10 ko kilomita 20. Amma dai gaskiya abin da aka sa ko hadafin da aka sa shine na tabbata ya za a ci gaba da samar da 'yan wasanni ko da a nan gaba za su dinga wakiltar Najeriya, duba da akwai manyan 'yan wasanni da za su zo daga matakin nahiyar Afirka. Wannan zai taimaki ƙasar gabaki ɗaya gaskiya.
To barin jama'an gama Jabir Hassan, koma za mu tattara kuma tsamin 2 ga watan Nuwamba ne mu dan gwada sa'a mu a can birnin Ibadan.
Zai yiwu. Shi ka san gudun marathon ba lallai kai ne za ka iya ba. Zai zamanto cewa in dai a cikin kama abu ne na team, ai kamar layi ne. Sai yasa za ga kamar league ɗin ƙwallon ƙafa shi ma marathon ne. Wata rana kana na 10, in tafiya ta tafiya za ka iya yi. Da haka shi magana ce ta lissafi, ba magana ba ce ta duka kowane ɓangarorin zuwa ƙarshe kowa sai ya iya gudu. Ana samun ɗan daskararre, kaga wanda bai kai wani gudu ba ana ajiye shi a matakin farko, haka har a zo matakin ƙarshe. Da haka magana ce ta lissafi. Amma babban abin jin daɗin shine an karɓi wannan gasa da za a yi a Uyo. To kaga akwai nasara ga ita wasanni a Najeriya. Yawwa, cewar idan dai ana samun irin wayannan abubuwan, to wayannan ne za su girma wata rana su je su wakilci Najeriya a Olympic. Kullum in ka kawo irin wannan abin sai ka togaciya, ka kalubalanci arewacin Najeriya. In dai ba a gani irin wayannan abubuwan a arewacin Najeriya, to kar wata rana ka ga Oloshoko a can ɓangaren shi ya tafi Olympic, ka zo ka ji haushin cewar kai ba ɗauna ka ba. A'a, ga daga yanda ake farawa. Da haka mu ringa gaya gwamnatocinmu da gwamnoninmu cewar yallaɓaiwa ne, ya kamata idan dai ka samar da asibiti da abinci, to ka samar da kuma inda za a je a yi guje-guje da tsalle-tsalle. Amma za a ga cewa a arewacin Najeriya ma ba wani abu ba ne, kamar ya zama Abin da ma ba a ɗaukan shi da mahimmanci wajen cewar su gwamnoni a ringa ƙalubalanta su cewar su dage a ɓangaren da ya shafi wasanni. Ɗaiɗaiku suna yin iyayensu, amma dai akwai buƙatar su yi abin da ya fi wannan wayancan abin da za a Uyo ya zama abin koyi ga mutanenmu na arewacin Najeriya.
To, bari mu je ga wato batu na gaba kai tsaye daga ƙaramar hukumar Nasarawa. Akwai gasar da aka shirya da ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Nasarawa a Honorable Danjuma Badawa yake kan gabar kammala shirin ƙirƙirar gasar wasan ƙwallon ƙafa da aka keɓance wa ƙungiyoyi da suka fito daga mazaɓu 11 a ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda baya ga haka za a zaɓi kuma wasu mazaɓun da ke da yawan ƙungiyoyi da za a ɗauki guda-guda a cike da ƙungiyoyi 16 da za a raba su rukuni-rukuni a kuma kece raini a tsakanin juna. Duka dai a yunƙurinsa wajen ganin ya ba da tasu gudunmawar domin haɓaka al'amuran wasannin ƙwallon ƙafa a ƙaramar hukumar Nasarawa. Ƙungiyoyi daga rukuni na A zuwa rukuni na D za a raba su, inda aka zaɓi filin wasa a wato na sakandaren unguwar Badawa. A nan za a fara tare da kammala waccan gasa. Mako mai kamawa dai ake sa ran za a kammala dukkan shirye-shirye a kuma ayyana ranar da za a shiga a kuma buɗe wasan farko da shi wancan ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Nasarawa ya shirya ɗaukan nauyi. Barin jiman karman jagorasa.
Eh, gaskiya ka san irin wannan abun kullum riba ce ga su 'yan wasa. Su kuma wanda suka zo suna nuna cewar ko sun samu dama to za su zamanto cewa suna tare da matasa da wasanni. Amma yana da kyau ya zamanto cewa mutum ya fara nuna ma cewa yana sha'awar abin da kake yi. Wannan abu ne da za ka ga cewar shi ba yau ya fara yi ba. Akwai wata gasa da muka taɓa zuwa, ban san ko za ka iya tunawa ba, da jimawa. A nan shi a nan filin Badawa.
Tabbas na ga kamar da ƙungiyar wannan kafa akai ko?
Eh, ba zan Wanda dai gasa bayan wannan wasan sada zumunci ya zo ya ba da tashi gudunmuwa.
Wannan gida. Na'am. Eh, da
To za ga akwai wata kuma gasa da aka sa mutum ne ni da na sani cewa yana ba da gudunmawa wannan ɓangare na wasanni. Da haka kiran da zan yi a wannan gasa, ni yanzu ka san gida biyu ne da ni. Akwai mazaɓata ta Giginyu. Ina fatan
Kamar kuma tana daga cikin Na'am.
tana cikin Nasarawa. Hotoro ma tana cikin Nasarawa.
Haka.
Da haka kaga ni zaka iya cewa ruwan zai dake ni da yawa.
Kai kana Hotoron, kana Giginyu.
Ina Giginyu. Da haka ina fatan cewa wayannan duka biyu su je su ba da wakilci, kuma ya zamanto cewa akwai dan wani abu da za a mamura a wajen shi wanda zai shirya, wajen cewar kullum ana waƙar ƙwallo ƙwallo da kayan ƙwallo. To inda hali baka san ƙarfin mutum ba, a yi dai wani abin da ba a yi a baya, ko ƙirƙirar takalman ƙwallo, a dai samu wani abin da a baya Yawwa, an saba in dai za a shirya irin wannan gasa ka ji an ce za a baku set ɗin riga kala kaza da ƙwallaye.
Wanda goma shi da yaran za su
To ya zamanto cewa na Honorable Danjuma Bada ya bambanta da abubuwan da ake a baya. Kuma zan ƙara kira a yi abin da ba a taɓa yi ba. Wajen ina kira in aka zo irin wannan gasa a sami technical committee duk wasa a ce Kwamitin tsare-tsare na ƙwallon kafa, ya zamanto cewa in an gama gasar a fitar da 11 farko.
Kwamitin tsare-tsare.
To wannan 11 zai ba da hasken cewa to bari su je su yi wani abu, kuma duk ran da wata dama ta zo to a cikin 11 nan shi in ya samu dama ya san cewar to su wane wane za a iya taimakon su su tafi zuwa ƙasashen ƙetare su je su gwada ko ƙungiyoyi a Najeriya, saboda an ɗauka cewa a cikin gasar wa'annan ne 11 da suka fi kowane fitattu.
Ko wasu ƙungiyoyi a faɗin tarayyar ƙasa. fitattu a kowane gurbi.
To waye zai yi wannan? Sai wayancan mutanen. Duk wasa suna kawo cewar lamba biyu na kaza ya fi kyau a duka gasar. To su ma yaran zai ƙara musu abin da ake cewa motivation wajen cewar eh, ashe na iya. To nan zai ƙara ma ɗan ba cewar daga nan kuma baka san inda zai je ba. Da haka muna kyakkyawan zaton cewar gasar za ta yi, kuma gaskiya filin Badawa guri ne da ake cika da zuwa kallon wasa, kuma fili ne da yake baya tara ruwa, kuma za a yi gasa a nan za a ga cewar tana buguwa, kuma na tabbata mutane za su ba da goyon baya. Fatan mu dai a yi lafiya, ƙare lafiya, kuma a samu masana su suka shirya jadawalin da fitar da gwarzon dan wasa.
Watsa ƙungiyoyin kenan, na'am.
Kai zama to cewa a ɗau mutane kawai dan an sun jima ko yan abin da ake cewa yan mune a kaza, a nemi fatattu masana a kashe kuɗi a kawo su dan a yi.
To daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barau Football Club kuwa, sabon mai horas da ƙungiyar wanda makon da ya shuɗe aka gabatar da shi a matsayin a mai horas da ƙungiyar da zai jagorance ta a shirye-shiryen shiga sabon kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025 a gasar Premier ta ƙasa mai daraja ta biyu. Salisu Yusuf dai ya kama aiki a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafan ta Barau Football Club a wayewar safiya wannan rana a filinta da ke a wato a Race Cross a Nasarawa GRA. Tun a makon da ya shuɗe dai, bayan ayyana shi Salisu Yusuf a matsayin a sabon mai horas da waccan tawaga, ya bi tawagar zuwa filin wasa na New Jos Stadium domin sanya ido akan 'yan wasannin ƙungiyar.
Duka dai a shirye-shiryen da yake wajen ganin ya kama aiki ya kuma fara da kafa dama tare da tabbatar da ƙungiyar ta samu tagomashin jagorantar gasa mai daraja ta farko ta ajin Premier ta ƙasa a sabon kakar wasa mai zuwa, wanda shine ɗan bar da shugabancin ƙungiyar sa a gaba wajen ganin likafar ƙungiyar ya kasance ta yi gogayya da manyan ƙungiyoyi da ke faɗin tarayyar ƙasar nan da kuma yankin nahiyar Afirka.
Eh to, gaskiya wani abu ne mai kyau. Kusan mako guda kamar yadda aka saba gani, zaka ga masu horarwa ko da an gabatar da su ba lalle a lokacin za su zo su fara ba da horo ba ko kuma su kasance a cikin sansanin ƙungiyar, wanda shi ya bi ƙungiyar zuwa can birnin Jos. Na tabbata akwai abubuwan da ya gani da zai dawo ya zo ya dora. Gashi kuma ya fara ba da horo, wanda kaga duka dai shirye-shirye dukkanin ƙungiyoyin da za su fafata a waccan gasar suke ci gaba da yi. Musamman na ga kungiyoyi da dama ko a safiyar yau wasu sun gabatar da sabbin shugabanci, wasu kuma sabbin masu horarwar da za su jagorance su, wanda gaskiya ko a ƙungiya ce za ta fafata gasar Premier ko ma ina za ta tafi dai a Najeriya, aka ce ta ɗauki Salisu Yusuf D Black, ko ka san dai gaskiya mai horarwa ne wanda zai ba da horo kuma zai taimaki ƙungiyar. Ko a iya sunansa na tabbata Barau ɗin za ta yi amfani wajen cinye kungiyoyi da dama in dai aka riga aka fara gasar Premier din. Wannan shine kuma na tabbata kamar yadda na fara shine abin da ya kalla a Jos, na san yanzu da shi kawai zai zo ya dora, duba da lissafinsa da ragowar mataimakansa da kuma masu horarwa na ƙungiyar, dukkanin sauran jami'ai. Kawai rahoto za a ba shi ga abubuwan da yake faruwa, kuma watakila na tabbata shi ma akwai sababbin fuskoki ɗaya biyu da zai iya kawo wanda ya na'am da kamun ludayinsu ko kuma yanayin wasanninsu. Wannan gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da zai ƙara taimakon ƙungiyar. Kuma kullum kamar yadda ake faɗa shine hadafin ƙungiyar shine shekara mai zuwa ta hau gasar Premier ta ƙasa Najeriya mai daraja ta farko. Gaskiya inda aka tafi a haka za ta hau.
To barin jama'an Garman Jabir Hassan.
Eh, ka Sadiq, wanda ya tabbatar da cewar bayan gabatar da shi, wanda inda jama'a suna bin ƙungiyar a shafukansu na sada zumunta, ai an nuna hoton Salisu D Black din gashi a filin wasa na New Jos Stadium. Kai ka san ba kallon ƙwallo ya je ba, akwai aikin sa ya fara yi, wanda shine adalci. Sai sa za ga masu horarwa, sai sa na faɗa akwai shirin da Ashir ya kira ni a waya, na ce ƙalubale ne ga ƙungiyoyin Najeriya, ba za ka iya sanin su ba sai ka je ka kalle su. Amma da kamar ci gaban ya kai a irin nahiyar Turai ne, da za ka kalli wasanninsu na baya da fefayen bidiyon su da ƙungiyoyin da za su buga, duk za ka iya samu. Amma wannan shine babban ƙalubalen mu a Najeriya, cewar dole in kana son ƙungiya ka yi aiki da ita, ka je ka ganta ga wuri ga waina. Wanda shi Salisu D Black ɗin da ga cewa tun a birnin Jos wasa uku da ƙungiyar ta buga a wasannin share fage pre-season, duk ya kalla, zai samu hasken cewar ga a yanayin tsarin da ƙungiyar take, ga kuma yadda in ya zo da shi zai yi. Amma farkon abin dubawa shine gasar ƙungiyar tana so ta tafi gasar Premier League. Da haka wannan aiki ne mai sauƙi a baki, amma aiki ne mai wahalar gaske, saboda akwai pressure a ciki.
Akwai matsin lamba.
E, tun yanzu kowa ya yarda cewar ya zo za a ƙungiyar za ta tafi Premier. Ƙungiyar akan lissafin ta cewa za ta tafi Premier. Ban san ko ka gane ba.
Na'am.
Tun yanzu pressure ta zo.
Matsin lamba.
Daga akan kowa da yake ƙungiyar. Wannan shine kamar matakin farko da kowa zai yi a ƙungiyar cewa sai an kai nasara. Da haka ba abu ba ne da za ga cewa duk wanda yake ƙungiyar sai ga wani ma ya fara farin gemu, wani farin kai, saboda tunani ne kullum, kuma har yau ba a sa ranar da za a fara gasar ba. Wannan shine babban matsalar, duk shirin da kake baka san a yaushe za ka fara gasar ba. Da haka gaskiya hukumar da take shirya gasar nan, idan dai an ce za a fara gasar Premier League 31 ga watan Agusta, to ita ma gasa mai daraja ta biya kamata a ce 30 ga kaza ga watan Satumba za a fara. Da haka duk shirye-shiryen da za ka yi da wasannin da za ka buga na share fage si daidai da tsarin da shi mai horarwa zai zo ya tare. Amma wannan ci gaba ne bana ga gasannin NNL. In ka duba raɗe-raɗe ana tunanin cewa Samson Siasia.
Ai ba ma raɗe-raɗe ba ne, ya kama aiki a sassanin ƙungiyar ta
Mighty Jet. Audu Mai Kaba daga Premier League ya tafi Wikki.
Yana Wiki.
Salisu D Black ya taho zuwa Barau za su buga NNL. To in ka duba NNL din a bana, dole mutane idan su zai je kai, ba kamar da ba za a ga cewar ana yi Sokoto kowa so yake, amma yanzu kowa zai san me yake faruwa.
Darajar gasar ta
Darajar ta karu. Ai ko market value yanzu tallika za su shigo cikin gasar, kamar sanda Pillars da Katsina suka koma gasa mai daraja ta biyu. Za ga ai ido To wannan abin zai taimaka wa gasar.
Ido ya koma.
Sai sa nake ta ganin cewar masu gasar fa su ma ya kamata su zo da tsarukan da za su siyar da gasar su, saboda dama ce irin wannan damar ba koyaushe take zuwa ba. Kuma ga masu horarwa kullum ji kake ana wani ana haɗa shi da wata ƙungiya. Da haka gaskiya 'yan wasan ma za ga na Premier za su dawo gasa mai daraja ta biyu, saboda haka ake yi. To wannan zai taimaka inda masu da gasar za su gane, to sai wannan tsarin kar su sauka daga kansa. Kullum ya za a yi gasar a ringa jin labarinta.
Amma abin da ƙungiyar ƙwallon ta Barau ta yi zai taimaka mata wajen cewa sun ɗauko Salisu akan cancanta kuma ya kama aiki. To kaga ba magana cewa in wani yana zaton wancan unveiling ɗin kamar gizo-gizo yake gani, to ga tabbaci ya fara ɗaukan atisaye. To daga nan zuwa sanda za a fara gasa, shi ma idan dai gasar bata je gasar Premier League ba, to mutane za su iya ba da makin ba haka ake so ba. Sai sa na ce ma aiki ne mai wahala, pressure ta fi aikin. Da hakan a matsayin shi na babban mai horarwa dole sai ya kawo dabarun cewar yin aikin kuma kana cire 'yan wasan da duk wanda yake gurin cewar da pressure za a yi aikin. Wannan kuma shine professionalism. Amma duk wanda yake ƙungiyar, na tabbata in yana baccin awa 5 yanzu kuma ba zai iya yi ba, sai dai na awa 4.
To bari mu je ga mataki na gaba, musamman ma matakin tarayyar Najeriya. An dai gabatar da Bruno Labbadia a matsayin sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles, biyo bayan je komo da aka yi da kuma alakanta wasu a masu horaswar da kama aiki a matsayin sabbin mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles. Bruno Labbadia dai shi Allah ya bawa, ma iya cewa shi Allah ya bawa, duba da kai tsaye a baya an alakanta wasu masu horar fitattu da maye gurbin Finidi George, wanda ko wata guda bai ba a matsayin mai horar da ƙungiyar ta ƙasa. Shi kuma Bruno Labbadia, idan bai kuskure ba, ya kasance mai horar da tawagar ƙasa Najeriya na 37, wanda ana sa rai ma dai za a kama ludayinsa a ranar 7 da kuma 10 ga watan Satumbar shekarar nan da muke ciki. Eric Chelle na daga cikin masu horarwar da aka fara alakanta su da karɓar aiki a sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Super Eagles. Akwai Tom Saintfiet, shi ma dai an alakanta shi. Akwai Antonio Conceição, shi ma dai jaridu da dama sun wallafa a matsayin wanda zai karɓi aiki na horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles. Hervé Renard ma dai mun yi magana a kansa a wannan teburi. Akwai Jan Andersson, shi ma dai an alakanta shi da karɓar aikin horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasa. Kwatsam sai aka kuma Bruno Labbadia a matsayin sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Najeriya. Sai ake ta tambaya wai ta yaya Bruno Labbadia ya bujiro ya doke duka waɗancan da aka ayyana su a matsayin wanda ake sa rai za su karɓi ragamar horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa, a gabar da ake gani albashi dai shine babban tsaiko, duba da Hervé Renard ana gani kamar ya fi kowanne ma dai zuwa dab da karɓar aikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa, amma dai an bayyana albashin da ya buƙata a biya shi albashi ne da hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasa da kuma ma'aikatar wasanni ba za ta iya biya ba. Gabar da wannan kalamai ma dai wasu na gani tamkar aya tambaya ne na cewa ƙasa ba za ta iya karɓar a wato shirya biyan maƙudan kuɗi a matsayin albashi ga shi Hervé Renard ba. To bincike da muka yi mai zurfin gaske, wanda wasu za su yi mamaki ya aka yi muka samo wannan labari. Bruno Labbadia dai ya shigo cikin jerin waɗanda suke tururuwar samun aiki na hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasa da kuma horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles tun lokacin da wasu tawagogin ƙasa Najeriya suka yi sansani a ƙasar Jamus kafin a tafi gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta Olympics zuwa ƙasar Faransa. A wannan teburi dai mun magantu, mun shaida akwai wasu tagogi da dama wanda sun bar Najeriya sun ɗan ya da zango sansani a birnin Saarbrücken ɗin ƙasar Jamus kafin kuma su tafi birnin Paris ɗin ƙasar Faransa su wakilci ƙasa Najeriya. To fa tun a wannan lokacin aka fara shinshinar Bruno Labbadia, kuma bincike da muka yi, wanda ba zan bayyana sunansa ba, akwai jigajigai guda biyu zuwa uku wanda ma'aikata ne a ma'aikatar wasanni, Ministry of Sport, ƙarƙashin kulawar gwamnatin tarayya, su ne suka yi tabbatar da Bruno Labbadia a matsayin sabon mai horaswa, wanda binciken da mu muka yi ya bayyana cewa tun a wannan wato zango ya da zango da suka yi a ƙasar Jamus aka fara tuntuɓar Bruno Labbadia, kuma tattaunawa ta fara bunƙasa kafin a je Paris a kuma dawo nan ƙasa Najeriya a kammala cimma matsaya. Kwatsam kuma cikin bazata aka ayyana Bruno Labbadia a matsayin sabon.
Haka ba hukuma bace ta.
To ni dai binciken da muka yi kenan.
Don fitar da masu sauraro.
A'a, wasu dai ma'aikata a ma'aikatar wasanni.
Da aka ita hukumar
A'a, ni dai ga abin da na ce, wasu ma'aikata a ma'aikatar wasanni biyu zuwa uku sun ɗan taka rawar gani wajen tabbatar da Bruno Labbadia a matsayin sabon mai horaswa.
Gaskiya ni dai duk wanda ya sila kawo shi, to in kana da tafi zan tafa mishi, yayi abu mai kyau. Shi kuma aiki mai kyau kullum baka duba waye ya fara yin shi, kawai kana kallon aikin ne. Da haka su ma hukumar, in dai ba su ne suka kawo shi ba, to su kalli cewar Labbadia zai taimaka wa Najeriya.
Ban cika son amfani da kalmar taimako ba, kowa zai taimaki juna. Idan baka biya shi ba, ba zai ba. Amma dai magana ta domin Allah shine ni ina ganin cewar an ɗaura ƙwarya a gurbinta. A wannan gabar kuma zan yaba hukumar ƙwallon ƙafa Ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin shi Alhaji Ibrahim Musa Gusau, tunda da ya dasa ko da sahalewarsa, tunda shi sakataren Sunusi Muhammad shi ya fito ya bayyana sanarwar.
Ta ƙasa.
Da haka wayancan mutane ta binciken da kai in sun zama sila ga hukumar, ai ita take ɗaukan credit ɗin yanzu.
Haka.
Wajen cewa ita ai ma'aikacinta ne, amma da wancan sila da haka ni kowaye ya sila, in kai ne ma kai sila, to gaskiya ka yi abin da ka taimaki ƙasar. Saboda in ka duba gogewarsa, shine irin mai horarwa da muke ta farin ciki da fatan Najeriya ta samu. Magana ta domin Allah, ba mu san me zai zo ya aikin ba, saboda za mu iya dawowa shine aikin analysis. Amma a yau gaskiya duk wanda ya sila kawo shi, an ɗaura ƙwarya a gurbinta. Kuma ina yaba musu daga kan hukumar tsare-tsare da suwaye.
Kwamitin tsare-tsare.
Eh, da ai saboda an kana magana ɗaukar mai horarwa sai ka involving shi technical director da technical committee din da shi shugaban president din da har wayancan mutanen.
To, Shugaban hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta jihar Kano kenan, kamar shi yake jagorantar kwamitin.
Shine shugaban committee din, shi kuma Egabo yana technical director.
Yana technical director.
Duka ni dai na yaba musu, kuma wannan credit din zai tafi wajen su ne cewar sun kawo mai horarwa da irin Najeriya take so. Ka duba ƙungiyoyin da ya horar, ana ma magana su Hertha Berlin, Bayer Leverkusen.
Su Stuttgart.
A ƙarshe 2023 nake gani kafin in shigo nake bin tarihinsa, ya koyar da ƙungiya ta Stuttgart.
Stuttgart.
To Sadiq, irin wannan mai horarwa mai gogewa kake buƙata. Kuma Najeriya ta fi tasirantuwa da fararen masu horarwa. Kuma in ka duba tarihinsa, ba mutum ba ne duka wancan da ka kawo guda biyar din duk ya fi su.
Kuma da Hervé Renard.
Hervé Renard me ina ya je koyar? Ana ma magana Bundesliga ba. Gasa mai daraja a duniya ba sama da wayannan. Haba, da haka Najeriya gaskiya ni a nan sun yi kyan kai. Amma kaga bayan yaban nan kuma ina da wasu maganganu. Wajen cewar ba wanda ya san kwantiraginsa shekara nawa ne. Da haka wayannan abun kuma ba zai taimaki kyan ba. Da haka kayi kwalliya ne kuma za ka ɓata kwalliyarka. Da haka dole a san cewar shekara nawa suka ba shi aiki. Na ɗaya kenan, na biyu kuma nawa za su biya shi.
Albashinsa.
Albashinsa.
Tunda a can Hervé Renard an ce albashi.
Tunda Hervé wajen Albashi ya ƙi aminta. To kaga kenan magana ta hankali ba mu san gaibu ba, Labbadia zai fi Hervé Renard ɗaukan albashi. To waye kuma zai biya kuɗin? Ita ministirin da wayancan mutane suke sila Ko kuma hukumar ce, Ko za a samu wani kamfani ne ya biya.
Ma'aikatar wasanni. wasan ƙwallon ƙafa.
To wannan abubuwan sai an fitar da su, aikin Labbadia fa zai kyau. Da haka in wayannan abubuwan ba su fito ba, kuma su hukumar su za su fito da wayannan bayanan. Bayan da za ka gabatar da Sadiq a matsayin mai horarwa, amma baka ba mu kwantiragin shekara nawa ya sa ba, albashin nawa zai ɗauka, ya clause ɗin contract ɗin yake, duk ba mu sani ba. Kawai murna muke cewa mun ɗau Labbadia, amma muka kalli abubuwan cikin kwantiragin, to a yanzu sai mu gaya masu sauraro cewar gaskiya za mu ji daɗi ne na kwana ɗaya, amma kwana biyu ba lallai mu ji daɗi ba. Amma muna kira da cewa wayannan amsoshin muna buƙatar su. Kuma kafin ka shiga cikin 'yan wasan da aka gayyata, shi ma akwai lam'a a ciki. In dai ni ne president ɗin hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, bayan da za in gayyaci Victor Osimhen.
To kafin mu je ga wannan gabar, a kalubalen da Labbadia zai fuskanta a musamman ma bayan tabbatar da shi a matsayin sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ta ƙasa Super Eagles shine ranar 7 ga wata a birnin Uyo na jihar Akwa Ibom, Jamhuriyar Benin za ta kawo Najeriya ziyara a gabar da zagaye na farko ta doke Najeriya da ci 2-1 idan ban yi kuskure ba. Sai kuma tazarar kwanaki 3, ranar 10 ga watan Satumba, wata mai kamawa, Super Eagles sun za ta take ta kai wa ƙasar Rwanda ziyara, duka dai a gabar samun tikitin wakilci a gasar cin kofin nahiyar Afirka.
Eh to gaskiya wasanni ne guda biyu masu tsaurin gaske, wanda ƙasar Benin da ƙasar Rwanda kaga mun saba haɗuwa da su musamman a wasannin share fage da mabambantan gasanni. Sannan kuma a ranar 1 ga wata kamar ake sa ran buɗe shi sansanin.
Ranar Litinin.
Ranar Litinin. To kaga wani abu ne duk da aikin masu horarwa dama sai za a yi wasanni kwana 2 ko mako ɗaya za ka iya ganin ya zo ya yi. Amma kamar yadda Jabir ya tambaya ne, abin da nake gani shine tun a baya ya aka yi aka rushe mataimakan masu horarwa. To kaga da a nan suna nan ragowar mataimakan masu horarwa na dukkanin tawagogin Najeriya, sai yana zuwa wannan mai horar za su ba shi rahoto ga yadda tawagar take, ga yadda abin yake, wanda ko a baya binciken da aka yi, kaga lokacin da aka fara tattaunawa da shi din har za a ba shi aiki gasar Olympics ce, wanda har yanzu ba a yi wata guda da kammala ta ba ko kuma da ma fara magana da shi. To kaga kamar bai san Najeriya ciki da bai ba, duk da ana ganin yana da gogewa, amma na tabbata da ragowar masu horarwar Suna nan, wanda akwai wanda ya shekara 10, wani ya shekara nawa a cikin wannan tawagar. Ana zuwa zai ba da rahoto ga yanda 'yan wasannin mu suke, ga yanda 'yan wasanni suke, za a ɗora da shi. Amma dai gaskiya abu ne mai kyau kamar yadda hukumar ta yi na ɗaukansa. Kuma ni a nan ganin nake kamar yadda kwamitin kasuwanci yake a wannan hukumar ƙwallon ƙafa, to babban abin da zai shine ko gwamnatin Najeriya ba ta bashi albashi ba, akwai hanyar da za a bi a samu kamfani kamar yadda na kawo a baya, irin kamfanin Aito da ya taɓa ɗaukar nauyin gasar ƙalubale ta ƙasa, to za a iya samun albashin da za a bashi. Kuma gaskiya irin waɗannan mutanen su ne maganin mu 'yan Najeriya, wanda da wahala yanzu wannan ka shigo mai da wani abu na tsaiko ko cushe ko wani abu inda ya riga ya fara aiki, na tabbata abin zai taimaki Najeriya.
To labari na gaba, ranar Litinin mai kamawa, kamar da man ashiri ya wato lissafa, 1 ga watan Satumbar shekarar 2024, za a buɗe sansanin ɗaukan horo ga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙasa Super Eagles, inda tuni ma dai awanni da ayyana Bruno Labbadia a matsayin sabon mai horar da ƙungiyar ta Super Eagles, aka fitar da jerin 'yan wasanni guda 23 da za su wakilci Najeriya a waɗancan wasanni guda biyu da na ayyana tsakanin Jamhuriyar Benin da kuma ƙasar Rwanda. Akwai masu tsaron raga guda uku, akwai 'yan wasanni na gurbin baya guda bakwai, akwai na tsakiya guda shida, sai kuma 'yan wasanni na gaba guda bakwai. Idan aka lissafa cif cif 23 kenan. Za mu zayyano su a gurguje. Akwai Stanley Nwabali daga Chippa United ƙasar Afirka ta Kudu, akwai Maduka Okoye Udinese ƙasar Italiya, sai Amos Obasogie daga Bendel Insurance gasar NPFL mai daraja ta farko. A wasannin baya akwai William Troost-Ekong wanda ya sauya shiga zuwa Al-Kholood da ke ƙasar Saudiya, akwai Bright Osayi Samuel daga ƙungiyar Fenerbahce da ƙasar Turkiya, Olisa Ndah Orlando Pirates gasar ɗin ƙasar South Africa, akwai Bruno Onyemaechi daga Boavista ƙasar Portugal, akwai Olusemilogo Ajayi, Semi Ajayi kenan, daga West Bromwich Albion ƙasar Ingila, Calvin Bassey na jagorantar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham mai fafatawa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, sai kuma Olaoluwa Aina daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest kenan mai fafatawa a gasar Premier mai daraja ta farko a ƙasar Ingila. Da gurbin tsakiya akwai Wilfred Ndidi, Leicester City ƙasar Ingila, Raphael Onyedika, Club Brugge da ƙasar Belgium, Alhassan Yusuf, New England Revolution ƙasar Amurka, Fisayo Dele Bashiru, Lazio da ƙasar Italiya, Frank Onyeka, Brentford da ƙasar Ingila, sai Alex Iwobi, Fulham da ƙasar Ingila. 'Yan wasannin gaba kuwa Samuel Chukwueze a AC Milan ƙasar Italiya, Victor Osimhen, SSC Napoli Italiya, Kelechi Iheanacho, Sevilla Spain, Victor Boniface Bayer Leverkusen ƙasar Jamus, Moses Simon, FC Nantes ƙasar Faransa, Ademola Lookman, Atalanta da ƙasar Italiya, sai kuma Taiwo Awoniyi, Nottingham Forest daga ƙasar Ingila. Man Jabir Hassan.
Eh, ka san na gangaro da bayani na wajen cewar Eh, cewar na san zaka shiga kiran 'yan wasanni bayan ka ɗau Labbadia an gabatar da 'yan wasa.
Na dakatar da kai nan. Abin tambayar Labbadia ne sunayen ko kuma
A wannan muna cikin ƙwallon ƙafa, ba wani abu ba ne, sai wanda baya cikin ƙwallon ƙafa zai ga abin kamar
Wai dai ai ka san fahimta fuska da tunani.
Ba yanda za a kira mutanen nan an san zai zama mai horarwa ba a taɓa alli da shi cewa ga wa'inda za a gayyata ba. Shi ma yana bibiye ya in dai za ka yi aiki.
Wato da yawon Labbadia da aka
Dole yana da masaniya, kuma a matsayin technical director na team din shi a Gabon, wanda da ba mai horarwa shi zai je ya koyar da ƙungiyar, shi ne aikinsa. To amma wannan duk ba wani abu ba ne, dole sai sun taɓa alli da shi, amma ba zai samu 100% na cewa shi ya gayyata ba. Amma yanzu ƙwallon ƙafa ta tura an ci gaba, wanda yake son ya ga Ndidi ba sai ya tsaya ya sai yana buga Najeriya ba, a matsayin lamba huɗun Najeriya ya san da zai kalle shi. Da haka ana cewa za a gayyaci Ndidi, a matsayin shi da yake da philosophy da model ɗinsa ya san cewa ga yanda zai buga da shi. Wannan ba wani problem ba ne ni a guri na a gayyatar. Da haka ina ganin cewa in dai an yi yana da masaniya, an san shi za a ba aiki, dole sai an taɓa alli da shi, amma ba za a gayyatar mar bai san a ba ya karɓi aiki ba dai bature ba. Da haka yana da masaniya, kuma za a ba shi list ɗin kafin a kira, ya san cewa ga yanayin aikin da zai da mutanen. Kawai inda nake da matsala abu biyu ne: Victor Osimhen da mataimakan Labbadia. Wayannan abubuwa biyu shi ma ina da matsala a kansu. In dai ba a warware su ba, to fa nasara fa ba za ta zo ba yanda ake so. Sai dai Allah ya taimake ka ka ji daɗi yau, amma fa ba za ta ɗore ba. Rashin gaskiya baya ɗorewa, dole sai ya zo ya yi rana. Idan Najeriya tana tunanin cewar irin turun je kaka mutuwa da aka yi wa Finidi George, in so ake a taimaki kwacawan Najeriya, to ga dama ta samu. Yanda aka ɗauki Labbadia, to masu horarwa guda uku da ake tunanin su ne istakbal, su ne abin da za su zama wasu a Nigerian coaching, to sai a haɗa su da shi. Misali irin su coach ɗin can na Enugu Rangers, Fidelis Ilechukwu, ai kaga matashi ne. Irin su na wancan na Remo,
Daniel Ogunmodede.
Daniel Ogunmodede.
Irin su Usman Abdullahi da ya jima a cikin Super Eagles a matsayi na uku, irin su Salisu, inda ba za ka ba su aiki ba, ba za ka ƙara aje su a mataimaka ba, saboda su suna ganin cewa sun kuna, ba zai taba zama mataimaki ba, ya yi mataimaki sama da mutum biyar. Da haka in dai ba aiki za ka ba shi ba, to zo ka reni wani. Da haka in dai hukumar da gaske take so take ta taimaki ƙwallon Najeriya, to ga dama ta zo, Labadi yana da gogewa, to wa'annan su zo su koya daga gurinsa. Ran da Allah ya kawo dama, to an san cewar Ashiri yana kusa da ni. Kamar misali, kullum ina ba da shi a Kano Pillars, sanda D Black, wai sanda Kadiri Ikane yake nan, waye mataimakinsa a na farko? Shine Salisu. Su waye? Su Babu Ganaru, su waye? Su Mai Kaba. Duk da ya tafi transition, kowa sai da ya zo ya zama mai horarwa. To wannan abin ya kamata a ɓangaren masu horarwa hukumar ya kamata ta yi, amma in suka yadda ya kawo wani, ko su kuma suka ɗauko abin da ransu yake so, to fa ba za a taɓa samun mai horarwa irin Stephen Keshi a Najeriya ba, saboda ba a rena ba. Amokachi ya bar aikinsa da Finidi, har yau ba wanda yake so ya tambaya me yasa aka bashi mataimaki ya ki yadda. To akwai zance. Dalili ɗaya da na fahimta shine bayan da za a yi, ina son uba ba na son uwa. In dai ina son uba, ya kamata in so uwar ɗan. Da haka in dai kana son mai horarwar, ya kamata su ma ka ba su contract, ka ba su albashi mai kyau. Wannan shine adalci. Amma bayan da za a ce shi babban mai horarwa yana da contract, yana da albashi, ku kuma a ce wai sai a ranar wasa za a ba ku match bonus. Sadiq, ba a musu adalci ba. Da haka wannan gaba kenan. Gaba ta biyu a ƙarshe, wannan dan wasa Victor Osimhen har yanzu bai buga wasa a wannan shekarar ba, saboda yana can ana tunanin cewa ranar ƙarshe zai iya tafiya wata ƙungiya. In ka shigo fagen abin za a taɓa zancen, amma magana ita ce bai fi buga wasa ba, amma yana da fitness ɗin, yana ta atisaye. To magana ita ce, kar ka manta ya zo ya yi abubuwa da ko da gaskiya ne ya raina hukumar, ya raina mai horarwar. To shikenan kawai ba doka ya zama to cewa ka faɗi zantuka irin wanda kake so, kana ta zage-zage a ƙasa, ka raina kowa. Yanzu kuma saboda sabon mai horarwa ya zo a kira ka, ai ko kai ne taɓa ka ci a Najeriya, bai kamata a yarda ka dawo ba sai in ka ba al'ummar Najeriya haƙuri, saboda zagin da kake yi ba shi wanda kake zagi kai wa laifi ba, a'a, mu ma da muka saurara muka ji, mu ma kai mana laifi, saboda abu ne baɗala ce kai a gaban wani, saboda yayi zagi mu ma ya raina mu. Haka ni ina ganin cewa hukuma ya kamata ta ɗau action, in ba haka ba gobe wani ma zai iya fitowa YouTube ya ce ya zagi. Da haka gaskiya a nan na ga ɓangaren discipline ɗin ba daidai ba ne. In kuma ka duba Najeriya a 94, duk 'yan wasannin su manya ne. Uke Okechukwu, shi Eguavoen ɗin, su Okocha, ka duba 'yan wasa ne duk wanda ka taɓa an ce a training ɗinsu ma kamar match ne. To yanzu akwai irin wannan a Najeriya, to nasara ba ta ɗore ba. Da haka wannan ɗan wasa Victor Osimhen, in dai Conte ya ce dakata sai ka gama transfer kan sa ka ƙwallo, to mu ma ya kamata mu ce dakata sai ka ba mu haƙuri sannan mu dawo mu saka.
To ga wanda suka riske ma wannan gaba, shirin labarin wasanni tare da ni Abubakar Sadiku da malaman fashin bakin namu. Bar mu ratse sashin kasuwanci na wannan gida mu kuma karɓi waɗannan saƙonni, alabashi idan muka dawo shirin na labarin wasanni zai ɗora daga inda ya tsaya. Masu sauraro, ku dakace mu.
Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Nasarawa a barwa matashi. Babu tashin tashina, shiri ya nisa, Allah ya amsa, bishiyar mu za ta yi rassa.
Mutumin kirki mai aiki ba mamaki, mu ja birki mu ƙara masa maki.
Honorable Dan Juma Badawa, mun gode masa da ya amince ya amsa kiran al'ummar karamar hukumar Nasarawa na tsayawa shugabancin karamar hukumar a zaɓe mai zuwa.
Ayyukan gani, taɓawa da ji za su shiga gidan kowa babu ji.
Dan ya zama shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa.
Cece kuce ya ƙare don ci gaba ya tare.
Ina mata da mazan ƙaramar hukumar Nasarawa, to ga damar ku, naku, jinin ku, mai kishin ku, Honorable Ɗanjuma Badawa. Don haka Nasarawa a barwa matashi.
Tashin tashinar da za ta ture tukunyar ɗora Roman dimokuraɗiyya a ƙaramar hukumar Nasarawa.
Wanda muke fatan ɗagawa mu kwankwada, mu ma mu san ana yi da mu.
Allah ga matashi, tashi shi ka ɗora shi a shugabancin ƙaramar hukumar Nasarawa. Jajirtacce ne kuma masoyi mai koyi da
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Da kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida.
Wannan sabo ne daga cincirin dandazon cikowar masoya kuma magoya bayan Honorable Ɗanjuma Badawa a shekarar 2024.
Masha Allahu, barkamu da dawa baya ga waɗannan saƙonni da muka ɗauka daga sashen kasuwanci na wannan gida. Kai tsaye shirin na labarin wasanni zai ɗora daga inda ya tsaya, inda tuni muka shiga gasar EFL kenan, a gasar Carabao, inda a jiya an fafata wasanni. A kuma wannan rana ba dai za a ke cire ni ƙarfe 7:30 Wolverhampton Wanderers da Burnley, filin wasan na Molineux za a ke cire ni, yayin da Wimbledon za ta karɓi bakuncin Ipswich da misalin ƙarfe 7:45. Cardiff ma dai suna gida Southampton ƙarfe 7:45, Colchester da Brentford a daidai wannan lokaci. Swansea City ma za su ke cire da Wycombe da misalin ƙarfe 7:45. Filin wasan London Stadium zai karɓi bakuncin West Ham, da kuma Bournemouth za su ke cire ni, inda City Ground mallakin Nottingham Forest za su karɓi bakuncin Newcastle United da misalin ƙarfe 8 na dare agogon Najeriya.
To gaskiya wasa ne kamar guda biyu a ɓangare na za su ɗau hankali, duba da idan ka ɗauki Nottingham Forest da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle, wasanni ne ko in ce ƙungiyoyi ne da suke fafata a gasar Premier ta ƙasar Ingila mai daraja ta farko. Sai kuma wasan da za a fafata da Burnley da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolverhampton Wanderers, wanda Wolverhampton Wanderers wasan da ya gabata na ƙarshe kusan kaga rashin nasara ta da gagarumin rinjaye musamman a gasar Premier. Amma dai wannan gasa ce ta ƙalubale babba, tun da kai yana da damar da zai yi rashin nasara ko kuma ƙarami yana da damar da zai kalubalanci babbar ƙungiya a kowane irin mataki. To kaga wasannin za su ci gaba da turawa har a zo kan wani mataki na gaba gaskiya a gasar a Carabao din.
To bari mu je ga ƙasar Sifaniya, musamman ma gasar La Liga da Sound masu sauraro, ku dakace mu. To kai tsaye akwai wasan tsakiyar mako, mako na uku, sabon kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025 a gasar La Liga ta ƙasar a wato Andalus kenan. Makalli kuma jerin wasannin da za a fafata: Athletic Bilbao, filin wasa na San Mamés, za su ke reni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Valencia. Kana ma dai ƙungiyar Valladolid za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leganes da misalin ƙarfe 6. Wasan Bilbao da Valencia ma dai ƙarfe 6. 8:30 filin wasa na Wanda Metropolitano, Atletico Madrid za ta ke reni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol da misalin ƙarfe 8:30, yayin da Real Sociedad da Alaves za su ke reni a daidai wannan lokaci. Wasan tsakiyar mako, mako na uku, Man Jabir Hassan.
Eh, gaskiya ni bana goyon bayan wasannin tsakiyar mako, kuma hukumar La Liga gaskiya kamata su duba, duk da na fahimci cewar akwai dalilin su cewa a gaba suna so za su shigo da wasannin su na wannan kofuka, amma a satin da ka fara league ka yi sati 2, to akalla kai wata ɗaya ya zamanto cewa mako mako, saboda jikin fa bai fara karɓa ba. Idan ka tara 'yan wasannin wasan tsakiyar mako za a samu rauni. To amma akwai wata magana da wani babban mai sharhi ya faɗa, bayan da za a 'yan ƙwallo ana biyan su maƙudan kuɗaɗe kuma su faɗi yadda suke so a yi ƙwallon ƙafa, wannan yana da wahala. Amma dai ni daga ɓangaren da nake dubawa cewar lafiyar 'yan wasa yana da mahimmanci, indai ana so a ringa ganin ƙayatacciyar ƙwallo, saboda a bana ana sa ran cewa 'yan wasanni za su iya samun wasa 50 a kaka ko sama da haka ma bayan na league. To da haka kaga abin dubawa ne cewa sai ka duba lafiyar su. Amma gaskiya na san cewa tafiya gaba watakila ligan su ka san ba sa zuwa, suna zuwa hutu kai in an tafi irin wayannan wasannin share fage, kamar su kuma Ingila an tafi wasannin Disamba, su kuma a nan ma suke tarawa 'yan wasannin wasanni. Amma dai in ka je ka dawo, jiya Barcelona kalli wasan su, gaskiya Barcelona na ƙoƙari, amma a project ɗinsu ban tunanin cewa sun zo da shekarar cewar su ci league ba, kamar development suke yi, kamar ginawa suke yi.
A ce ɗan bayan Barcelona, a ce kamar Cubarsi ne tsakiya, wani yaro da Pedri suna ƙoƙari, irin su Yamal shekara 17, a ce shi Barcelona take lissafi a kansa, yana ƙoƙari. Amma a maganar cin kofi, to kana buƙatar, in an ce idan ruwa ya tsami sai akuya mai dogon gemu. Banda Dani Olmo ya shigo jiya, za ga gogewarsa ta yi rana. To in kana son cin kofi, sai masu experience ɗin nan sun fi yawa. Amma ban san tunaninsu ba, sai daga ɓangaren shugabanninsu ne za su iya faɗan me suke so su cimma. Amma ni abin da na fahimta, kamar bana so suke su gina wata shekarar su dora. Amma kamar wasan da Madrid yau za ta yi, za ka iya ganin cewa Madrid gidanta a gine yake. Amma har yanzu abin da 'yan kallo wanda ba su fahimci ƙwallo ba suke gani, wai Mbappe ba zai iya lamba 9 ba. Wannan abin ni bana tare da wannan fahimtar. In dai a wacce shekarar ba su da lamba 9, Vinicius da Rodri suna iya bugawa a matsayin mutane biyu da kowa zai iya tsintar kansa, har Bellingham yana iya cin bal 20. To in dai da wannan lissafin kuma ƙungiyar ta yi daidai da wannan tunanin, Mbappe zai iya buga. Magana ce ta lokaci, amma na tabbata fa abin da ake so a gani zai ci ƙwallaye. Amma ita ƙwallo baka san yaushe mutum zai fara ba. Sabon nan yana da mahimmanci, amma da dukkan alamu ya ɗan fara samun fahimta. Amma Madrid dai har yanzu ita ce ƙungiya ɗaya da za ka kalla a La Liga da cewar za ta iya kawo La Liga. Amma abin da na san Simeone yana yi da kuma shi ma 'yan wasan da yake kawowa, to shi ma zai iya zama ƙadangaren bakin tulu.
To, a la'akari da lokaci, bari mu dan shaida masu rai da take kayawa a fagen cinikai 'yan wasanni. Akwai labari na farko a kan dan wasa Koopmeiners, wanda tuni ma dai Teun Koopmeiners ɗan asalin ƙasar Netherlands ya jira birnin Turin, kuma zai kammala a wato gwajin lafiya tare da rattaba hannu akan sabon kwantiragi, kuma sama sabon dan wasan ƙungiyar ta Juventus daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta. Nan ma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, a cewar jaridar The Standard da ƙasar Ingila, ta shiga sabon jerin ƙungiyoyin da suke zawarcin dan wasa Ivan Toney wanda yake wakiltar Brentford, kuma kai tsaye hukumomin ƙungiyar ta Manchester suna nazarin tura tayin fam miliyan 40 da suke sa rai hukumar Brentford za su aminta akan wancan dan wasa mai shekaru 28 dan asalin ƙasar Ingila. Dan wasa wato Hannibal wato Mejbri shi ma ya zama sabon dan wasan ƙungiyar Otto da za su jagoranci gasa mai daraja ta biyu a ƙasar ta Ingila, biyo bayan raba gari da yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kazalika ma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham na bibiyar dan wasa Tammy Abraham dan asalin ƙasar Ingila wanda yake wakiltar ƙungiyar ƙwallon kafa ta AS Roma, amma dai tuni dan wasan aka tabbatar da ya cimma matsaya akan adadin albashin da zai ɗauka a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan kafin a kammala cimma matsaya tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta AS Roma da kuma ƙungiyar ta AC Milan. A dan wasa Cristiano Ronaldo da yake jagorantar ƙungiyar ƙwallon ta Al Nassr da ƙasar Masar, kamar da jaridar a wato Maka ta wallafa, ya baiwa hukumomin ƙungiyar ƙwallon kafan ta Nassr shawarar ɗaukan Zinedine Zidane a matsayin sabon mai horar da ƙungiyar da zai jagorance ta a kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025 din da muke ciki. Kuma ana sa rai Zinedine Zidane din, idan har ya aminta ya zama sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr din, zai maye gurbin mai horaswa Luis Castro. Nan ma dai hukumomin Chelsea sun fara tattaunawa kai tsaye da ɗan wasa Victor Osimhen a gaba da suke son a kawo ƙarshen wannan turka-turka kuma cimma matsaya da zai sa Osimhen zai raba gari da filin wasa na Diego Armando Maradona Stadium zuwa filin wasa na Stamford Bridge, kamar da Fabrizio Romano ya wallafa wannan labari. Ƙungiyoyi da dama dai na zawarcin tsohon ɗan wasan Manchester United Sofyan Amrabat, musamman ma ƙungiyar ta Everton da kuma ƙungiyar Olaf ta Fenerbahce. Tuni ma dai Fenerbahce suka wato tura tayin karɓarsa a mataki na euro akan kuɗi euro miliyan 2, tare da tabbatar da cinikin a mataki na dindindin na euro miliyan 13 a ƙarshen kakar wasan da muke ciki. Labarin da dama dai, amma dai za mu dakata a haka kafin buɗe layukan wayoyin mu, barin jima'an Malam Ashir Gidan Tudu.
Eh to, gaskiya na ji daɗi shine na saba kaga ɗan wasa Cristiano Ronaldo, wanda ko a jiya kwanci shekaran jiya yana magantuwa cewar yana so ko da zai ritaya daga harkokin wasan ƙwallon kafa to a ƙasar Saudiya, wannan ƙungiya ta Al Nassr. Kuma gashi yana ci gaba da ba da shawara, wanda a baya ma ya ba da shawarwari akwai irin 'yan wasannin da aka kawo kuma sun yi aiki lafiya da shi Zidane, wanda yake ganin zai zo ya ci gaba da taimakawa ƙungiyar. Sai kuma kamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda ɗan wasan nan na Najeriya zaka ga kullum in ka buɗe fagen zawarcin 'yan wasanni sai an maganta a kansa, wanda abubuwan da suka faru musamman a baya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli din, ga kuma irin su Obi da suka yi magana a kansa cewar zai dace kamar da wannan din Chelsea, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, duba da su ma suna da matsala ta Ɗan wasa nan ba tare mai jefa ƙwallo, 'yan wasan su na yanzu gaskiya ba lallai su kai musu ba, duba da ko a kakar da ta gabata banda Cole Palmer, kuma kaga shi a mataki na gefe ba wani ɗan wasa da ya jefa ƙwallaye sama da guda 10. To wataƙila Victor Osimhen ɗin idan an kawo, tunda ɗan wasa Romelu Lukaku an riga an gama cimma matsaya akai, mai horarwa ya ce ba zai aiki da shi ba. Wataƙila Victor Osimhen ɗin, kamar yadda ya ce baya son tafiya ƙasar Saudiya, ya fi so ya ci gaba da zama a Turai, idan ya zo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea waɗancan matsalolin nasu wataƙila gaskiya a samu sauyi.
08108824966 shine layin da za a shigo cikin wannan shirin kai tsaye.
Kuma Sadiq, a gurguje, inda za ka tabbatar da cewar maganar mu gata ta zo, in dai Victor Osimhen akwai yiwuwar ranar ƙarshe zai kalkare transfersa, 1 ga wata za a rufe a Ingila, 1 ga wata za a buɗe kan, to wanne zai yi a ranar? Da haka dole ya tsaya ya kai tunaninsa cewa bari ya gama wancan. In ni ne mai horar da Najeriya ba zan ma saurare shi ba sai ya gama da transfersa. Kuma waccan zancen nawa gashi ya dawo. Za a ji daɗi na yau, amma fa ba za a ji daɗi ya ɗore ba. A ƙarshe na Amrabat, gaskiya a ƙarshen kaka ya wa Manchester United ƙoƙari, amma kawo wancan ɗan wasan PSG da suka yi kamar shi zai dakushe Amrabat da, amma dai ka san mutum ya fara ƙoƙari ya kamata a ƙara bashi dama. Duk da dai ga Amrabat ɗin namu can a gefe shi ma.
Na, to bari mu ɗan ɗauki layuka ko da biyu ne sai mu ja labaran shirin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam wa rahmatullah.
Sharif da mata mai barkan ku da safiya.
Barka da wannan lokaci, a gurguje waye akan layi?
Baban gida mai caji daga unguwar Kabuga.
To man baban gida, muna tare da kai.
Gaskiya mun yi kewar muryoyin ku, wato musamman kimanin mako ɗaya zuwa biyu.
Na'am.
Kuma mun ji daɗi da muka ji dawowar ku a wannan rana.
Na'am.
Kuma a gurguje ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To kowa ya gyara bayan tun daga Dani Olmo ya kama da wuta.
Na'am.
Kuma a haka haka in ko a iya haka ni na da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za su iya, dan ko jiya da aka fara shiga gaban su ko ban ji cewar wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta iya warware wannan ƙwallon a samu ƙari ba.
To muna godiya.
Baban gida mai caji.
To muna godiya man baban gida, bari mu ɗauki layi na ƙarshe a gurguje, 08108824966 shine layin da za a shigo cikin wannan shirin kai tsaye. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam wa rahmatullah. To ba ma jin ka sai ka ɗaga murya yadda ya kamata.
Aliyu Mola yar gaya kan layi ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta
To Malam Aliyu Maula Yargaya, muna tare da kai.
Labarai kuma labarai sun ji hankali na, Allah ya ƙara basira. Ina yi Malam Jabir fatan alkhairi, Allah mai da gobe da lafiya.
Allahumma amin. Muna matuƙar godiya, za mu ja labulen wannan shiri mai salama da masu sauraron mu ko da saƙonni biyu ne manja.
Eh, akwai Nura Kiko, sakatare na FA, ya turo da jerin 'yan wasanni ba lokaci. Ƙungiyar Kano wanda 15 za su tafi Kaduna, suna neman addu'a al'ummar jihar Kano cewa Allah ya ba su sa'a, kuma ya faɗi 'yan wasan ba lokaci ba za mu iya kira ba, sai sakonnin fata alkhairi irin su Ali Sauna da irin su Malam Idris naka, shi ma yana mana barka da dawowa.
To Allah ya ba da sa'a. Na. To muna godiya, muna godiya ma Idris.
Gefen mu kuma ga wani bakon mu can, ba bako ba ne, mai gemu kuma Safiyanu Amrabat Abu ND kenan.
Mm, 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 na. Malam Ashir.
To akwai irin su Isyaku Ɗantara da Isa Pogba, Cristiano a Adamu mai Cristiano Ronaldo da sun turo da sako. Jama'a assalamu alaikum.
To masu sauraro, mun cinye kimanin sa'a guda da aka ware wannan shiri. Sabon shirin na nan tafiya gobe da misalin ƙarfe 11. A ci gaba da kasancewa da mita 94.7 a zango na FM. Mun barku lafiya.